Kana ina mara mutunci?
Gidan daushe.
An ce nan gidan. Kana ina nace? Kana ina? Ba za ka fito ba. Ba za ka fito ba? Ye? Nan gidan ne wallahi. Sai na ci mutuncinka wallahi. Ni ba a haka da ni.
Ah! Kana
Me ya shigo da kai? Sai ka gaya mana me ya kawo gidan nan, gidan matan aure ne nan wajen.
Ye?
Ya haka sai jujjuya ido kake kamar ana hajijiya da mage, da alamu ba Yau.
Ba ka da gaskiya. Da ganin ka munafi.
To ko ba nan na zo ba ne.
Eh, ka gaya mana me kaka.
Dan Allah, dan Allah, ba aiki na ba ne, ku yi haƙuri dan yaro tsunin ai.
Yi mana bayani. Matan kai kai ne.
Eh, matan kai ne wallahi.
Kuma ka shigo mana cikin gida.
Kai. Kai da Wai na wai ka bari mu gama.
Gidan matan aure. Gidan matan aure ne nan wajen, me ya shigo da kai?
Wallahi.
Wallahi sai mun maka kaciya yau. Ka gaya mana gaskiyar lamari.
Gurin ayatul lahi na zo. Ayatul lahi eh.
Fatan ka gane, aure shi babbar sunna ne, a yi shi wannan kuma lada ne.
Ke lafiya kika tsaya a nan kin yi jugum kina ta wani tunani?
Gidan daushe.
Ke yanzu maganan da baba yi ɗazun bai ishe ki tunani ba?
Yanzu dan Allah wannan maganan ne ya tsaye da kin tsaye kina ta tunani haka? Ai ki in ana maganar kuɗi kawai ki daina ma wani sabgar. Shi kansa mai dalilin aure da zai kai mugunsa nawa yake da shi, me ya ajje? Me ya tara? Yadda muke tara samari a ƙofar gidan nan, kawai ana maganar kuɗaɗe ki daina wani zancen wani tunani, kawai ki share maganar nan ki je ki wasu sabgogin. Yanzu wannan abin ya sa ki kike tunani?
Mhm.
Kawai ki dinga tunanin ya za a yi a samu kuɗi. Haba. Ki je ki ɗan yi wani abin ki kawai, ni kin ga shigewa ta nan ne.
Ba fa inda zaka.
Ai na sani.
Ba fa inda zaka.
Tare ta tare.
A'a. Yawa, bawa, yawa, yawa. Zo dan Allah. Haba dan Allah dan Annabi.
Lafiya?
Yau to ga gurin wanda na zo.
Na kuwa?
Eh?
Lafiya kuka tare shi haka ana mai tambayoyin haka?
To ai ya shigo a gigice yana ta ihu yana ta jujjuya idanuwa.
Muna bacci ya hana mu bacci yana ta
Gabana sai da ya faɗi da wani ihu ya daka wata tsawa.
Ka
To ai gidan ne mun girma ban ganka ban nake ta fama tambaya.
To ba ƙona ne.
Allah ya tarfa a garin sa nuna. Wallahi da sai mun masa kaciya wallahi.
Allah ya taimake ka.
Da
Billahi azimi da sai mun kurma ihu mun ce ku ya shigo gidan mata.
Kaciya za a yi masa.
A gidan mata.
Shi ma bazawarin hajiyar ne.
A baƙo wannan matsalarsa daban.
Da kai ni sista tana da kwashe kwashe fa.
Ta kwaso mana.
Gaskiya tsakani da Allah ban yarda da wa'annan ba. Allah.
Bari dai to.
Allah.
Bari dai to.
A wallahi da kurma ihu.
Wallahi da sai mun masa Kwarto ya shigo gidan mata aure.
Mu ce kwarto ya shigo gidan mata. Idan suna da garke gare shi.
Wallahi tallahi.
Wallahi.
A'a, me ya faru? Lafiya, duk ka tafi a sakwa na gaba ɗaya kai wani iri.
Raina ne a ɓaci na zo ci mutuncinka kuma.
Sai mutuncin na idawo.
Sai mutuncinka ya dawo.
Haka ne. To Allah sa dai alheri zan ci.
To amma misali kai me ka haka nan gidan?
Ko kana wasu abubuwa na Nan gidan abin da ya kawo ni.
Amma ba dai a gidan kake ba.
A'a, ya aure na zo. Aure na zo tantancewa.
Duk inda ɗan Daudu yake fa abin nan ake fa. Ka san halin su.
A'a, kuma kai yanzu wannan harka kana yi ne?
A'a, ko da ba na yi so ai harkar su ce, ni dai gaskiya tsakani da Allah.
A'a, zato zunubi ne ko da ya kasance.
Ya kasance din.
Su da gidansu.
Gidansu. Hajiya ce ta zaunar da su wa'annan.
Nan ta ne. Ba ruwanka. Salamun salamun. Wannan kana son zaman lafiya a bi su lafiya laushi kenan.
A lafiya zan Saboda tsoro nake ji, ka zan ba mamaki wannan ba zan saba da su ba.
Yawwa. A'a.
Ko mu dawo ne?
A
Ama. Amana. Ina nan ko me za su yi? Ha? Ko zan dole ne? Ko mun ga an ce an wannan ai sai an yadda ake yi ko? Yi za ba za kai ba za a yi ma ba.
Da ƙarfin tsiya ma sai a ce za a Da shi kenan.
To me matsalar da yanzu?
Ni matsala ta ɗaya har yanzu ba a daidaito ba wallahi. Har yanzu. Magana hajiya.
Eh.
Tsakani da Allah kai mun rashin mutunci.
To me aka yi? Ni da hannun shiga cikin rashin mutunci.
To ai yaudara ta aka yi ko?
Ni fa nace zan zo gidan nan fa. Sai muka amince cewar kawai ma maganar nan bari in barka ka je gidan ka dan ga me ka gani.
Allah.
Amma dai na kowa Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka baka sha maganin nan ba da kuke shaye-shayen nan. Likitoci fa sun hana. Saboda wallahi tallahi ka sha maganin nan in ya zo da matsala in aka kama sai a saka allura. Da haka suke ta cewa a kiyaye a kiyaye.
To ko na sha.
A
Wallahi na sha.
Allah.
Kala kala Allah. Har wani ɗan jimmai ka buga ya kama wani kala ma. Dan jimmai ka buga za a gan da kasan kozo ya samu guri za ga wani ɗan lokobu. Dan jimmai shi ya kawo wallahi ya kawo mu.
Haka eh. Na san shi. Yawan safara ce ta sa ya takure ɗin nan.
Au ka sha ɗin?
Na sha.
To je ka gidan zan zo. Saboda kai kana buƙatar ɗauki. In ba haka ba wallahi sai ma operation. Idan ba haka ba sai an buɗe ka. Bari zan zo ko ma ya za a samu. Allah. Ko in kira su ne kuna ina?
Gidan daushe.
Kawai kai dai je ka zan zo.
Zan zo eh.
Riga malam.
Wannan waye wannan? Waye wannan baki irin haka?
Ba na gidan bane.
Ba na nan bane?
Eh, ba na nan bane. Wannan ya riga malam masallaci.
Kai ko uba ne.
Ku rage shaye-shayen banza da wofi. Sai ka ɗebi ganyen banza ka tura cikinka. A zo a rasa gane ka. Bari dai gane zan zo dan samu dai a ɗan taɓa ka.
Daushe, malam daushe.
Wayo! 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 Wayo Allah! Wayo!
Kai ɗan ƙarami. Ya isa dukan na haka. Eh, ya isa, ku zo mu ji me yake faruwa tsakaninku. Me yake faruwa tsakanin kai da ita, ba budurwarka ba ce?
Ka gan shi nan ɗan wahala, tun da muke da shi bai taɓa tsinana mun komai ba, amma shi baƙin ciki yake ya ga na tsaya da wani.
Ke ni kike ce dan wala, kan ki ƙara ce mun dan wala.
Kai ku dakata, ku dakata.
An faɗa ɗan wahala.
Kan ki ƙara ce mun dan wala, ina gaya miki fa. Ke!
Baffa kuma ta cewa da a ƙarƙashin ikon mahaifina kuke, shi ya tara ku, daga kuwa masu ɗin nan. Idan iskanci ne da kwalta da bariki, ni gada na yi, tataccen ɗan gafan ne ni ma. Wai ba zai yiwu ba ina muku magana kuna wannan, ni ba sarƙa ba ce ba, to ga ta an ci an je an dawo, gora ma tun daga Shagamu ake kashi sai a ujile, kuma ya furi ballantana ɗan mutum. To ni dai na gaya muku dinga buɗe idonku.
Haba baby, kar ki damu da abin da ya faru yanzu a nan gurin. Zo mu tafi ɗaki, kar ki damu.
Tabɗijan, aiko kina kayan wahala. Kin bi shi zai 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 sai ka ce bindi. Ni ba zan iya wannan kayan wahalan ba, baya tsina na miki komai. Kullun duka na safa daban na yamma daban. Ni ba zan iya ba, ba haka na fito yi ba.
Sai ma dai kya faɗa ina gaya.
Dukul.
Nan.
Ni fa gaskiya wannan maganan da baba ya faɗa akwai matsala. Saboda gaba ɗaya samarin ne ba sa son zuwa. Amma ina ganin gaskiya ƙofar gidan nan zan tara shi ne da samari.
To, ba komai anti, da yake kin san samarin ne suke ɗan bada abin duniya shi yasa.
Ba komai. Daga yau zan fara buɗe tunanina wajen nema wa kaina mafita.
Tam, shikenan anti, hakan ma yayi.
Da farko dai suna na Binta, yar gidan Idi tsohon ambasada da ke tudun Yola.
Masha Allah.
Abin da yake tafa da ni wannan gidan rediyo na lamba ɗaya shine na zo ne in nemi mijin aure wanda zai so ni tsakani da Allah kuma ya aure ni, mai hankali, mai kyau, da dai komai da komai dai kamar yadda ya kamata. Kuma akwai alkawari da na yi ga duk wanda ya alkawarin zai aure ni akan duk abubuwan da na faɗa, zan ba shi naira miliyan 5 da gida, duk ba bai kare ba, da kuma mota. Da dai duk sauran wani abin da yake na more rayuwa. Wannan shine abin da yake tafa da ni a wannan gidan rediyo na lamba ɗaya.
Masha Allah. Muna miki fatan alkhairi.
Gobe ne ɗaurin auren nan fa. Kaga abin nan ne fa, wannan abu ya yi min daɗi fa. To, yanzu me tukuici na? Ai, mutumin kirki ne, in dai wannan ce Hajjas, to zai iya riƙe ta. Ah, to ai hakan yayi. Ai tallahi, ai haka nake so.
Ai,
Kaga gidan da daddare ko?
Wai tsaya. Nan wani tsaki ne kawai.
A sai ce ga kala kala ne. Ya maganar gwaggo?
A'a, maganar gwaggo. Ai maganar gwaggo na gama saiti. Sai da gama ɗora ta kan keken ɓera. Na nuna mata, na ƙi nuna cewar ga abin da zai faru. Kuma da wannan damar, kaga ita waccan zan gasa mata aya tafin hannu.
Sosai.
Ka gane ko?
Na'am.
Sannan bugu da ƙari ita baba ɗan gangami. Da wannan zan gasa mata aya tafin hannu.
Haka yake.
Zan nuna mata cewa ni ba kan wallasa ba ne.
Ka wuce fushin ka kaf.
Duk wulakancin da ta yi min da iskanci da kinibibi sai na ɗanɗana mata azaba.
Daushe.
Na'am.
Ka saki jikinka ka wataya.
Zan bar rage.
Eh, babu wani lokaci ba maganar shekara ɗaya ko wata kaza ba. A'a, ka miƙe sai ka murmure.
Wannan gaskiya ne.
Iya shagen da aka yi ma'anar sai ka
Sakata murrage.
Ka bar rage ka mimmiƙe.
Sakata rashe.
Eh wallahi.
An gama.
Eh wallahi. Yana ina yi?
Wai kai kana ta ina ne masu dalili?
Ayatullahi.
Ai maganar dalili ta ƙare tunda na shigo.
A kamar yaya?
Tunda na jeho kafa ta tsakar gidan.
Kamar yaya?
A ban gane tunda ka jefo kafar ka ba.
Tunda na jeho kafa ta farfajiya na magana dalili ta ƙare.
Kuma a au kai yanzu nan zakalkali kake irin kama shiga gaba kenan.
Allah ya kara ma lafiya. Har ranka yi kenan.
Abin da nake so da kai.
To.
Ku dai ƙara kamewa da magana ta.
Eh, wacce?
Magana
cin abinci. Turmi ne ni zan zo nan gidan ki cin abinci.
Magana ta ta kwanaki a gidan nan.
Au to.
Kaga mun yi da ku zan kwan 14. To wani gidan ma na je wata 3 nake yi. Wani ne wata 6, wani ne shekara 1 ma, to amma kai saboda albarkacin lamba 1.
Yauwa, na gode ranka.
Zan yi sati 2.
Na gode ranka.
Dan a samu daidaito.
Na gode ranka.
Kamar abodin har shekara 1 aka yi?
Har shekara 1. In aka samu mai taurin Shine A'a tsaya kuma.
Kar ka zo ka bata min tsari. Ina ruwanka?
Ga wani ƙari.
To.
Kar mu shiga ciki ku mana ya da shegen da kuka saba. Wannan halin naku ku rinka faɗa. Wallahi tallahi a daren nan za ta ce ka sake ta. Kuma ka dakata ka ji. Tana da kannai daka da kasojoji. Wallahi kana yin ba daidai ba kiransu za ta yi su riƙe ka sai ka sake ta.
Sojoji.
Su yi ma mugun duka kuma wallahi kwamandan su ce sun wa ƙasa hidima.
Wannan gaskiya ne.
Kaga ka kama kanka.
Riba bi kenan.
Eh?
Sun jibge shi kuma ga ƙasa
Wallahi. A ce ai da tunaninsu da lokacinsu suka yi wa ƙasa ibada.
Soja sai ya gama jibgar ka ƙara mar mukami.
Ya jibge ka kai.
To sai ku kama kanku.
Ya dole.
Da haka yanzu mu je ciki.
Zan yi iya bakin ƙoƙari.
Ka riƙe mutuncinka.
Ban gane abin da yafi ƙoƙarin ka zaka yi.
Eh, zan yi ƙoƙari, zan yi bakin gwargwado.
Ka riƙe mutuncinka.
Ai dama ta riga ta zo hannunmu, domin tunda dama ta samu mun samu abin da muke yi. Gafaran ku dai.
In ya so
Ni da nake da amarya. Salamu alaikum.
Sojojin gidan sawa babu su aiki. Sai ka je gaba ku haɗu da su. In ya so duk wannan rashin hankalin su suna daidai da kai za su iya saita ka. Sojojin gida.
Je kamar.
A tsaya mana.
Allah sai ka je. Wallahi zuwa za ka.
Allah ka bari.
Za ka bi dokoki da ƙa'idoji.
Je kama na sai atishaye a
To abina a baya. A a a a a. Ba za dai ka daina ba.
Na daina.
Ba za ka daina ba.
Na ni ina rage maka aiki ne kar kai ta
To aiki nan sababbin karɓar musulunci ne.
Kai dalili, kai ƙoƙari, kai mana komai, ka ga mai Na daina, na Na daina, na daina
To bari baka kai sallama. Bari in ƙyale ka.
Ai, tallahi mu je.
ranka.
Mu je.
To mu je.
Soja ya iya kafta mutum mari.
To, an yi asara. Kaftan banza me kuke ba ku yi bacci ba ku tashi ku je ku kwanta.
Lamba ɗaya. Ba fa yara ne na goyo ba.
Eh.
Dukansu da hankalinsu ba.
Amma kuma mai za a yi a gaban su?
A to kuma mu ma gaban mu za a yi.
To amma da yaya sa ba mu ko?
Kai yanzu kuma naka kalar salon kenan.
To.
Kinibabbe?
To.
Kitifaffe?
Cap.
Haka ka zo da naka salon? To bari mu gaya maka wani abu da baka sani ba. Wallahi duk fitinar ka, duk jaraba ka, sai ka ƙyale mu.
Dole.
Yawwa, yanda muka ga rana, wallahi haka za mu ga dare. Cas an tsikari yashi da cebur a gaya maka.
Wallahi ya ce ras.
Yawwa. Yawwa, duk fitinar ka ka ƙyale mu. Wannan baka isa ka raba mu da ita ba. Dindin muke da dunduniya, yar uwar mu ce, sistan mu ce.
Jini.
Ku tsaya da Allah. Ni dai ina na kan bakana. Na yi zantukan nan kuma zan sake nanatawa. Na yi zantukan nan kuma zan sake nanatawa. Kuma ina fatan dai biki manta abin da na faɗa ba.
Ban manta ba.
A'a, bai haka kuma.
To ai ba mu dawo haske ba.
Ai ba za ku ɗauka ba.
Wuya ce.
Uwar mu muna jin.
Wuya ce wallahi.
Ka zo da shawara. Ka zo da
A'a.
Kai. Kai.
Ɗan mayu.
Kaman ka kwashi.
Ka ci kanka.
Ka ci kanka ka sha baƙin ruwa.
Karɓi kai ma mutum tafi ɗaki.
Kai. Kai.
Na?
Kai.
Na?
Eh.
Kaman ka kwashi kaɗanya.
A, yo kuma koma mai ko gurguzu muka samu ba ɗauka gurguzu za mu yi mai ba.
Amman kaman kun ka samu kaɗanya.
Mu je lamba ɗaya.
Ba mu muka saya ba.
Shine ai.
Kai.
Ai ma ya abu da
Kai.
Yau nake
Har da wani tonawa kaman ka samu magariya.
To, Baba House.
Wallahi.
Ina ganin bai saba ba ne.
Wallahi muku na 'yan family house.
Wallahi kaji.
Amarya ke.
In muka yi tusa ma za ki ji tana tu kaji.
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 Kwai.
Kwai.
In dai nama ne ni kaina ba isa ta yake ba. Kawai dai ina cikin zaƙin amarci.
Gidan daushe, gidan daushe.
Aure haka yake. Kai, tsire ya mori tsinke.
Gidan daushe.
Wanda ya tsire nan ya ƙware.
Gidan daushe.
Wanda ya tsire nan ya iya.
Gidan daushe.
Ya hacco ya za ka mai da shi?
To, ba zan mayar ba.
Gidan daushe.
Ai na ɗauka ne za ka miƙo shi.
Akan wanne dalili? Kamar an goyi amarcin sakaki.
Ha ba dan Allah ya kake ba da mu ne.
Amarya.
Kai ma in ban da iya yi, iya reto, iya wancan abin. Ina ruwanka kai amarya ne za a baka abin amare.
Ban gane yanzu da aji ba su wancan kun musu Kai.
Amarya.
Gidan daushe.
Kai akwai fata mu da kufa. Kai.
Ai duk gaggawa unguwar su ma dai ta bari a aihu.
Ai ma ma samu namu kasa. Yanzu a ɗebo a
Fatan ka gane.
Ɗebo. Dan banza ma suka ci bare mu.
Sunna ne.
Ku ja ledar ku su.
A yi shi wannan kuma
Shi tsire wanda ya musu.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan
Yawwa, ka ga wayar da saurayi na ya siya min dama ina so na nuna maka. Ta yi kyau?
Menene yake faruwa?
A ba laifi, ta yi kyau sosai, ta yi kyau ba laifi.
Ina ɗan wahalan nan da ka zo ka same ni da shirin nan, to shine ya siya min wannan waya.
A yayi ƙoƙari, ta yi kyau sosai.
Abin da nake so da kai yanzu ina so ka siya min data yadda zan ji daɗin browsing ɗina in yi abubuwa na a social media.
Ok, to shikenan babu damuwa za a miki. A masha Allah, wayan nan ta yi kyau.
Sannan kuma ina da wasu matsaloli guda uku da nake so kama. Matsalata ta farko ita ce, ina so zan yi ankon ƙawata. ₦35,000 ina so ka bani. Kuma ina da buƙatar kuɗi a hannuna domin in na je wajen ina so in yi liƙi in fi kowace mace a wajen. Sai na uku ina buƙatar 'yan kuɗaɗe a hannuna wanda zan yi zirga-zirga irin transport ɗina. Ka san zirga-zirgar biki yadda yake. Bibi da fatan dai zan samu ko?
Bari na je wajen POS, yanzu babu cash a hannuna.
Shikenan ko na zo mu je.
A ai ke kin fi ƙarfin haka, bari in je in ciro su.
Dan Allah kada ka zauna ka dawo yanzu.
Ok, to shikenan baby.
Kai, ai amarya na watsa ruwa. Sai na ji jikina daɗa ƙarfi.
Ka ce ka samu lafiya kenan.
Na samu lafiya. Na yi wankan sosai kuma. Ashe turaruwa na ‘yan banna duk kika zuzzuba a cikin roban nan. Masu daɗin ƙanshi.
Mai gidan banda abunka ai daga can na fito.
Yawwa, yanzu abin da za mu gangara ƙasa ko mu je falo. Ni na yi alwala, sai mu nafila raka'a biyu, mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya katse mana fitina, yi mana maganin munafukai a cikin wannan aure.
Amma mai gida bana sallah, yanzu sai ka je ka hada da sallah ta da taka kai mana.
Kamar kaka ba kya sallah?
Kamar yadda ka ji na faɗa. Kai yaro ne mai gida, ai ya kamata a ce ka fahimci me nake nufi.
To kuma yanzu shi tsakaninki da Allah, ko ni na fi kowa shekaru a duniya? A falo biki gaya min ba kya sallah ba sai da aka zo daka.
A cikin jama'a zan yi magana? Kawai yanzu ka je ka yi sallar kawai.
Amma kika sa ni na rinka wanka sai ka ce kwaɗo ne ni?
To yanzu mai gida ka samu lafiya ba? Ai lafiyar kai. Kawai je ka yi sallah ka dawo ka kwanta.
Wallahi baby, kin ganni daga tasha sai wajenki.
To masha Allah, amma dai da fatan ka dawo lafiya.
Alhamdulillah, wallahi Allah ina ta tunaninki, ina ta tunaninki, gaba ɗaya tunaninki ya hana ni sukuni a garin nan. Har sai na dawo na ganki zan iya samun nutsuwa.
Ai ko baka faɗa ba na san kana tunanina saboda yawan kirana da kake yi a waya.
Allah sarki. To baby, wai ya magana auren mu?
Magana aure kuma? Dama mun taɓa magana aure ni da kai? Na shiga uku inna, na shiga uku sun sace mun wayana, na shiga uku sun banni na shiga uku na lalace, inna lillahi.
Ya ke me faru? Ko da su aka yi? Ke ba ki da lafiya ne? Ba za ki magana ba?
Ba mutumin nan ba ne mai dalilin aure da ka kai hotunan mu, shine ya turo wasu mutane suka zo har ƙofar gidan nan suka zare mun wuka suka tafi min da wayata, yanzu nan suka yi nan wajajen.
Hannan aka zo aka karɓo miki waya, aka zare miki makami? Ni za yi haka? Ba wanda ya sai wannan abun in ƙyale shi.
Kawai ni an so min waya.
A'a, ku da hankalinki. Ni ina na san matakin zan ɗauka. Shiga ciki. Yo ni za yi haka? Ina talauci ba hauka ba ne. Eh, talauci ba hauka ba ne. Wallahi ba su sha ba.
Na shiga uku inna, na shiga uku sun sace mun wayana, na shiga uku sun banni na shiga uku na lalace, inna lillahi.
Ya ke me faru? Ko da su aka yi? Ke ba ki da lafiya ne? Ba za ki magana ba?
Ba mutumin nan ba ne mai dalilin aure da ka kai hotunan mu, shine ya turo wasu mutane suka zo har ƙofar gidan nan suka zare mun wuka suka tafi min da wayata, yanzu nan suka yi nan wajajen.
Hannan aka zo aka karɓo miki waya, aka zare miki makami? Ni za yi haka? Ba wanda ya sai wannan abun in ƙyale shi.
Kawai ni an so min waya.
A'a, ku da hankalinki. Ni ina na san matakin zan ɗauka. Shiga ciki. Yo ni za yi haka? Ina talauci ba hauka ba ne. Eh, talauci ba hauka ba ne. Wallahi ba su sha ba.
Gidan daushe, gidan daushe, Gidan daushe.
Wallahi baby, kin ganni daga tasha sai wajenki.
To masha Allah, amma dai da fatan ka dawo lafiya.
Alhamdulillah, wallahi Allah ina ta tunaninki, ina ta tunaninki, gaba ɗaya tunaninki ya hana ni sukuni a garin nan. Har sai na dawo na ganki zan iya samun nutsuwa.
Ai ko baka faɗa ba na san kana tunanina saboda yawan kirana da kake yi a waya.
Allah sarki.
Gidan daushe menene yake faruwa?
To baby, wai ya magana auren mu?
A gidan daushe rikici ne yake faruwa.
Magana aure kuma? Dama mun taɓa magana aure ni da kai?
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Mijin uwa shi.
Ai ina gaya ma nan gidan ne mu ne wasa ce bara ya zo nan gidan ne.
Wannan caji yake a baya.
Wancan ma shi ma ya zo kuma ba su zaɓe shi bara ya zo.
Ai tana fitowa ni.
Wa ni ma ga mu nan.
Ni da nake gaya maka nan ne gidansu.
Wai da nan fitowa ne ta ce.
Ai tana Bara na riga na riga ka.
Wai bara nan ne gidan.
Ai tana fitowa na riga na riga ka.
Wai nan ne gidan.
Ka san ya muke da ita.
Kai baka san nan ne gidan ba.
Na riga na gama
Ban sani amma na
Tana fitowa tana kallo na an gama.
Ai ni ma ina nan na zo.
Tana zuwa magana da kyakkyawan.
A'a ni ma ina nan.
Yaya na ga an tada ana. Wani suwa kai. Allah sa da wani su samu sauƙi a gidan nan. Na ga fatan hankali a nan wajen. Ba Allah jima. Ah, kawwa zo. To, yawwa. Ai, wace ce ta mutu?
Ai ba rasuwa akai ba.
To me ya faru?
A radio na ji duk wanda take so yarinyar gidan nan ₦2 miliyan. To akan me zan bata? Tab. Ai zancen ba haka yake ba. To. Ya yake?
Yawwa. Bari in kirawo mahaifin yarinyar.
A kira shi.
Kasar kuma mai arziki ne.
Alhamdulillah, a kira shi.
Yawwa, ku
Muna nan muna.
Me tsarin
Abun yake a gaya mana.
Kirawo Saboda kasir kuma mai dukiya.
Abun yake a gaya mana. Yawa, eh, kira shi. Eh, a kira shi.
Muna nan. Kuna nan.
Fitar da mu shi ne
Yawa, eh, kira shi. A kira shi. A kira shi. A kira shi din.
Kira shi, ina nan.
A kira shi.
Kira shi ga muna.
Kira shi.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yawa, Malam Idi mai jakai.
Eh, Alhajin Allah.
Ya gari. Salamu alaikum. Salamu. Na zo ga ni na zo na ansa kira. Salamu alaikum jama'a. Sannun ku, ni ne wakilin yarinya.
To, masha Allah.
Kuma na ji daɗi da yarinya ta shiga gidan rediyo ta nuna Allah ya masa arziki.
Alhamdulillah.
Eh, ko ba haka ba ne?
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka muna da sharaɗi.
To.
Sharaɗin nan shine guda uku ne rak.
Yawa.
Ba shi da yawa, guda uku.
Rak.
Eh, ba yawa. Kuna ji na? Guda uku rak uku. Eh, guda uku sharaɗin mu. Sharaɗi na farko kan tulele, sharaɗi na farko shine na farko sai ka je an gwada jininka ba ka da cutar mai karya garkuwar jiki. Kuna ji da kyau? Sharaɗi na biyu shine za ka sai phone. Saboda yarinyar ta yi goshi.
Gaskiya ne.
Ai ba za a bata karaja ba.
A'a, na.
Ko ba ka bari kuma kuɗi za ka samu kai ma. Yarinyar ta shiga rediyo ba za ta yi abin arziki. Saboda haka sharaɗi na uku shine ba wahala ne da shi ba. Bayan ka sai phone za ka zo a tantance ka, mu tantance ka mu ga sai hancinka da danginka saboda gidan arziki za ka shiga.
Wannan shine zance na gaskiya.
Malam Idi mai zakai haka yake magana To shine jama'a, ba wani bayani ba ne wannan da ya wuce wannan.
Haka zancen ka yake.
Kowa ya ji da kyau.
Alhamdulillah.
An ji da kyau.
Muna ji, muna ji.
An ji da kyau. Eh, adama in mai kiba take so ba.
Eh, ayi ƙoƙari da a su gare ne.
Ya yau shine ai.
Haka da testani.
Ai ta yi tunani yarinyar. Eh, ka san suka ga babban gida sai a ce ai kamar ba haka ba ne.
Ban taɓa tunanin haka daga gare ni.
Munafunci shi dodo ne, mai nasa wannan wawa ne.
A tunanina ko da na yi nisa da ke, na yi shekaru ba na tare da ke,
Munafikinka yana a jikinka, bibiyarka yake yana tona ka.
ba za ki iya cire ni daga cikin
Gidan daushe.
Amma na samu ba haka ba ne. Tashi ma. Dan Allah, baby, kar ki rabu da ni.
In kika rabu da ni ban san inda zan sa kaina.
Ka ja girma kai fa uba ne.
Rayuwata ta ce.
Shi ko yaro na a gida ne.
Haka zalika ruhin jikina da ke aka gina shi.
A gidan daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, gidan
Dan Allah, dan Annabi. Duk faɗi tashin da nake a rayuwa saboda na mallake ki nake. Dan Allah ki taimaka min kar ki guje ni.
Sale, da na so ka, so na gaskiya, so matuƙar rayuwa ta Amma gaskiya ka yi haƙuri, bayan tafiyan ka wani ya maye gurbin ka.
daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe,
Gaskiya yanzu ba zan iya rayuwa da kai ba.
gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Allah kar ki guje ni baby. Dan Allah baby.
Menene yake faruwa
Hajjaji. Hajjaji mutanen Makka. Wallahi na gagauta ga ranar bikin nan. Wato kin san wani abu? Allah Allah nake yi ranar bikin nan ya zo. A ce yau kin zama amaryata. Kai. Aba wa.
gidan daushe,
Aba, ke dai bari wannan nan. Eh. Yau dai wallahi kaza aka samu.
Kaza kuma.
Wata dan kullun kaza.
Gaskiya zan Ikon Allah.
A'a, yau ai saboda ke aka samu. Ga ta nan.
Gaskiya kan masha Allah mai nauyi ko.
Mai nauyi gaske ce. Kilo 2.5 ce ga ta. Wannan aya bakin kaza biyar, wata kaza biyar take.
Shikenan, to shikenan, na gode.
Eh.
To shikenan, za mu yi magana.
A yi su wannan
Eh?
Bari in shiga daga ciki.
lada ne.
Bari in shiga daga gida, na gode.
Yau din ma kuma waya za a yi yau din ma? Ba za a tsaya a saurare ni ba? Iko sai Allah.
Wai shin menene yake faruwa? Daushe.
Ke na ja, kina ina? Fito? Fito na ce mana. Ana nan ana kwance ana baccin asara ko? Kin tafi yawon ki, kin je kin zo kin kwanta kin muna wani irin baccin na banza da na wofi.
Dan Allah ka dinga ƙasa ƙasa, ka san saboda ƴan gulma ka a ji na dawo, ni ba na so.
To ina ruwa da wani yan gulma, yan gulman me? Tsoron wanda ke ji a unguwar nan, bakin su bakin banza bakin wofi. Ni kana na bakin tsoron sa nake ji in gaya miki.
Ni dai baba yanzu na san matsalar ka. Na san ka daina cin goro yanzu, ina zuwa akwai wani abu.
A'a, tsaya. Ai ba wai daina ci ne ba. Yanayi ne yasa na dan saurara. Da gari.
Ah, to akwai wani abu, ina zuwa minti ɗaya.
Kinka yana a jikinka, bibiyar ka yake yana tona ka gidan daushe.
To, wato dai a je a ci gora kenan.
Yawwa. Na san wannan dai za ta maka amfani.
To shi kenan. Eh, ba komai.
Ka ja girma kai
To, baba ni dai an jima zan fita.
To, ba komai.
shi ko yaro na a gida ne.
Amma dai a rinka ɗan kiyayewa. Eh, a daina ɗan nisan zango.
A gidan daushe, daushe,
Eh, eh.
Me zan taho ma da shi?
malam daushe, daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe,
Yawwa, ran nan naman da kika so mu. To Allah za ki kawo min naman nan. Kin ga naran nan? Naman tauri, ina jin naman guzuma ne. A samu na rago mai laushi, mai kashi rago, mai kashi kashi.
To yau za a canja.
Yawwa.
Leda mai kyau zan riƙo in zo ma da shi.
Allah ya ba da sa'a kin ji.
Ni kuma faɗan nan ne ba na so saboda maƙota sun cika sa ido fa.
Inda zaki kan irin wannan abun aikin ga ba za a yi faɗa ba ko?
A'a, ni kuma kullum sai haka. In ce baba gashi.
Yawwa. Yawwa.
To baba sai na dawo.
A da lafiya.
Amma addu'a in ci ko da yawa.
Ai Allah ya sa, Allah ya ba da sa'a.
Kin ji yan bakin ciki ko? Saboda na yi magana ki ne da suka hayayyako miki.
gidan daushe rikici ne yake faruwa.
Saboda ba sa son ci gaban ki.
Killa ƙyale su, ba wacce ban fi ƙarfinta ba, ai na gaba ya gaba na baya kam sai labari don na fi ƙarfin su wallahi. Kana ji yanzu dai ba wannan ba, mu bar magana zuwa anjima a mun fita sai mu magana.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
To shikenan, ba matsala.
Mijin uwa shi ko uba ne, ka biyayya fatan ka gane.
Ke ya aka yi ji mana? Ke ya aka yi mana? Ba ke bace 'yar gidan Barau? Ba ke bace 'yar gidan Barau?
Eh, ni ce, amma yanzu bana zaune a gidan saboda na tuba na koma gaban iyayena. Dan Allah dan Annabi ku daina bina, ni yanzu bana wannan gida. Dan Allah bana so.
Kai,
Wannan yarinyar mu za ta raina wa hankali.
Amma ai na gane yanta ya sauya.
To kai dan kana ganin yanayin ta ya sauya kake tunanin ta tuba ta koma ga Allah.
In mai shiruwa ce Allah shirye ta kawai.
Shikenan, ci mu ci gaba.
Gidan daushe.
A gaskiya da dai ban ji ina son ka ba, amma yanzu na ji ina son ka da gaske, har ma ba na son mu rabu.
A'a, baby, me yake duba ne?
A'a, ba komai, kawai dai ba na son babana ne ya zo ya same ka, don na tabbata idan ya zo ya iske ka nan sai ya nemi wani abu a wajenka.
Baby ke.
Ni kuma gaskiya ina son ka ne da gaskiya, ba wai ina son wani kuɗi ba ne a gare ka.
Yar wahala haka za ki kare.
Baby, shi kuma wannan waye?
Yayanmu ne, shi kaɗai ne namiji a gidan. Amma kawai ba ma shiri da shi ne, shi yasa a koda yaushe yake mana wannan abu.
Haba, ya layi yana matsayin wanki a ce ba kya shiri da shi. Kin ga dakata, tunda dai har kina so na, ni ma kuma ina son ki. To menene kuma abin da zai bata miki rai? Ko dai da wani abu.
Shikenan, insha Allah zan kiyaye haka.
Baby, ina son ki. I love you.
Biyayya fatan ka gane.